Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da farkon saduwarmu a cikin wannan littafi mai dogon zango, wato Ɓoyayyen Sirri. Littafin Ɓoyayyen Sirri littafi ne wanda zai riƙa zuwa muku kashi ɗaya a kowane mako, wanda ni Ismail Modibbo na rubuta shi kuma zan rinƙa karanto muku. Na yi murnar kasancewa ta ɗaya daga cikin marubutan da suka ba mu al'ummar musulunci gudunmawa daga fitar littafi na na farko. Tun lokacin da na fara rubuta shi, na sanar ma da wasu daga cikin abokaina, na fahimci cewa lallai na ɗauko babban aiki, ta yadda aka yi ta ƙarfafa mini gwiwa. Littafin da na shafe shekaru 3 cif ina nazari da bincike akan jigon labarin, sannan kuma har yanzu da na fara sakinsa ba wai na gama shi ba ne. Fatana Allah ya sa saƙon ya sami Fatana Allah ya sa ya sami karɓuwa ga al'ummar musulmi tare da aiki da shi. A cikin birnin Zaria an yi wani ƙasaitaccen mai arziki, saurayi matashi, wanda yana da wahala a samu matashi mai ƙananan shekaru da arziki kamar sa. Domin kuwa zai iya haura 30, amma yana da wuya ya iya kaiwa 35. Sunansa Suraj Sabitu. Suraj Sabitu kyakkyawa ne ƙwarai, wanda yake da kamanni biyu a bisa magana mafi inganci. Jar fatarsa, hancinsa, yankan bakinsa da shaf ɗin fuskarsa sun yi daidai da na Bendel, amma idanunsa, tsawo da surar jikinsa sun yi daidai da na Fulanin Adamawa. Masu ruwaya sun ruwaito cewar iyayen Suraj Sabitu dukkansu Fulani ne. Mahaifiyarsa Bafulatanar Adamawa ce, mahaifiyar mahaifinsa Bararo ce, yayin da mahaifin mahaifinsa cakuɗuwar Fulani ne da Bendel. Wannan shine dalilin da ya sa Suraj Sabitu ya zo da kamanni biyu, Fulani da Bendel. Suraj Sabitu mutum ne mai sanyi ƙwarai, bai da faɗa ko zafin rai. Yana da shiru-shiru da haƙuri da rashin son hayaniya. Yana zaune a unguwar GRA da ke Zaria. A GRA da sauran wurare a Zaria, Suraj Sabitu yana da hotels, supermarkets, restaurants, plazas da makarantu. Wani abin takaici shine idan ka shiga gidansa wanda yake tamkar aljannar duniya, ba kowa, daga shi sai ma'aikata. Masu ruwaya, majiya ƙwaƙwaf, 'yan leƙen asiri da 'yan ganin tankwal uwar daka sun tabbatar da cewa Suraj Sabitu baya bin mata, baya bin maza, baya neman aure, kuma babu aure a gabansa. Ko a cikin abokansa idan ana hira, zance ya zo kan aure sai ya yi shiru, balle kuma a takale shi da maganar aure. Ai shi kenan, ba mai ƙara ganin fara'arsa sai bayan wasu kwanaki. Masu ruwaya sun ruwaito cewa Suraj Sabitu lafiyarsa ƙalau, ba shi da shafar aljanu ko sihiri, kuma a gare shi akwai dalili mai ƙarfi da ya hana shi aure, wanda a cewarsa da a rubuta sirrin da tsinin allura bisa gefen idanu, da ya zamo abin lura ga masu hankali. Ɗaya kenan. Na biyu, duk da kasancewar Suraj Sabitu kyakkyawa da cikar sura da kowace 'ya mace za ta haukace a kansa, uwa uba yana da arziki, amma mata ba sa wawan Suraj Sabitu. Wato ba za ka ji mace ta ce tana son sa da aure ba, sai dai kawai ta ce Suraj yana burge ta. Baya zina, baya luwaɗi, baya neman aure, kuma baya son aure, kuma lafiyarsa ƙalau, kuma ba asiri aka masa ba. Su kansu matan ba sa sha'awar auren Suraj. Me yasa? Waɗannan tambayoyin duk tsatsubar mutane sun kasa samun amsarsu. Suraj ya yi duba zuwa gare ta, budurwa ce da ba za ta wuce 20 ba. Fara ce sol, kyakkyawa ƙwarai, duk da cewa a tare da ita akwai talauci, hakan bai hana fitowar kyawunta ba a bayyane. Ƙirjinta cike yake fal, ita ce ke da mama luntsun-luntsun da sun isa tafiyar da imanin dukkanin mai tsantseni. Idan kuwa ta juya, za ka fahimci ɗuwawunta masu magana ne, waɗanda ke rusa shirin da ke zuciyar ma'abocin kallonta. Safiya kenan, sabuwar hadimar Suraj Sabitu. Ta yi kawai ya ce ma Sadam, wato yanda ya kawo Safiya. Sadam ya kalli Safiya ya ce, "To kin ji, za ki iya tafiya, ki jira ni daga waje." Safiya ta ce to, ta juya ta kama hanyar fita. Sadam yana mai binta da kallo yana jinjina kai. Kai, gaskiya Safiya mace ce.
Don Allah malam, duba yadda mazaunai ke hawa da sauka. Da ya lura sai ya ga Suraj chatting yake abinsa cikin nishaɗi, bai ma san yana yi ba. Abokina, Saddam ya faɗa yana mai dafa shi. Hakan ya sa ya dawo da hankalinsa gare shi. Ya ne? Suraj ya faɗa yana mai ƙura ma Saddam ido. Saddam ya ce, abokina, har abada ni da sauran mutanen da suka san ka ba za mu daina mamakin ka ba har sai ranar da ka bayyanar da ɓoyayyen sirrinka ko kuma ranar da ka karya alƙadarinka ka yi aure. Suraj, ba sai na ta maimaita magana ba, ka sani rayuwarka tana cikin ruɗani da waswasi matuƙar ba ka yi aure ba. Suraj, me yasa ka ƙi aure? Suraj ya yi murmushi. Saddam, idan kai maye ne, lallai ya kamata ka ƙyale ni. Ka sha tambaya ta, ni kuma na sha ma kashedi. Sanin kanka ne maganar aure tana ɓata mini rai, amma ka ƙi ka zura mini ido kamar yadda iyayena, 'yan uwana da sauran mutane suka zura min. Wannan ya zama karo na ƙarshe da za ka ƙara mini magana mai kama da wannan. Ka sani ba ni da saurin fushi, amma idan raina ya ɓaci komai na iya faruwa. Saddam ya yi ajiyar zuciya ya ce a ransa, kana ƙarya ne. Bai ce ma Suraj komai ba, ya fita daga falon zuwa inda Safiya ke jiransa. Yana zuwa ya tarar da ita tsaye ta rakuɓe kamar almajira. Safiya, duk da cewa wasu bayanai da ya kamata a miki an riga an miki, yana da kyau na ƙara jan hankalinki da kada ki kuskura ki lalata shirinmu. Kamar yadda Sabuwa ta gaya miki, lalata aikin nan yana nufin ƙarshen rayuwarki. Idan kika bi a hankali cikin kissa irin taku ta mata, komai mai sauƙi ne. Suraj mutum ne mai sauƙin kai da saurin yadda. Safiya ta gyaɗa kai. In dai sunana Safiya, babu wata matsala da za a samu daga gare ni. Saddam ya yi murmushi. Da kyau. Maza je ki gare shi. Safiya ta tafi yayin da Saddam ya wuce zuwa wani ɓangare na gidan. Lokacin da Safiya ta koma falon da Suraj yake, sai ta same shi kamar yadda ta bar shi da farko, sai dai a yanzu wasu takardu yake dubawa. Ta yi sallama ya amsa mata, sannan ya ba ta izinin ta ƙaraso ta zauna. Ta zauna, ta duƙar da kanta. Suraj ya rufe takardun, sannan ya dawo da hankalinsa gare ta. Yana daga cikin abubuwan da ba na so ina magana da mutum baya yarda muna haɗa ido. Na san Saddam ya miki dukkan bayanan da suka dace. Safiya ta ɗago kai suka ɗan haɗa ido ta ce, eh, ya mini. Ok, shikenan. Allah ya sa mu dace. Da wannan kalamin ya rufe maganarsa, da hannu ya ma Safiya alamar za ta iya tafiya. Ta tashi ta tafi, tana tunanin yadda za ta ma zabgegen matashi hidima kamar Suraj. Mai cikar kwarjini da haiba, ita ba matarsa ba. Musamman da ta tuno da babban dalilin ɗauko ta a matsayin ta hadimci Suraj. Idan kika kuskure ɗaya daga cikin shirinmu, ajalinki ya zo. Gabanta ya faɗi da ta tuno da maganar Sabuwa. Gidan su Safiya yana hanwa. Idon mai gani bai ga mafi talauci ba daga gidansu a dukkanin gidajen da ke layinsu. Baban Safiya shine Malam Yusha'u. Tsofo ne da ƙarfinsa ya ƙare gaba ɗaya. Salamatu mahaifiyarsu ita ce ke faɗi tashi wajen ganin rufin asirinsu. ‘Ya'yansu takwas, huɗu maza manya sai mata. Musa shine babba, ba shi da na yi da ya wuce shaye-shaye. Masa'udu kuwa ba shi da sukuni, wato ƙwaƙwalwarsa ta taɓu, bai san ciwon kansa ba, sai dai yakan yi faskare da ƙwadago ya samu 'yan kuɗi. Ma'azu zuciyarsa ta mutu, ba karatu ba sana'a, sai dai fakon na jama'a da bin dare ana sace-sace. Muhammad ne kawai kintsatse, yana koyon kafinta kuma yana zuwa makaranta, har ma iyayensa suka more shi. Sannan Safiya, sannan Salma, sai autansa Hassana da Usaina. Lokacin da Safiya ta dawo daga gidan Suraj, duk ƙannenta suna waje suna wasa, saboda haka mahaifiyarta kawai ta samu a gidan. Ya wajen Suraj ɗin? Salamatu ta tambayi Safiya. Lafiya lau, mun dai kusa warkewa. A kaikaice Safiya ta taɓe baki. Har yanzu ta tuna dalilin kaita ga Suraj sai gabanta ya faɗi. Wato idan mutum ya sanya ma kansa baƙar zuciya, shi kenan rayuwarsa ta lalace.
Dan Allah duba Sabuwa, duk jin daɗin da take yi amma kamar ana tsotse ta. Babu izayar da Surajo bai sha a wajenta ba. Ta so lalata rayuwarsa, amma yau gashi arzikinsa take ci ba na 'ya'yanta ba. Duk maganar da take hankalin Safiya na wani wajen. Salamatu ta girgiza ta, ta yi firgigit. Safiya, lafiya? Ko wani abu ya faru ne a gidan aikin naki? Safiya ta girgiza kai. A'a wallahi mama, kawai dai wani tunanin nake. Salamatu ta gyaɗa kai. Washe gari tun da duku-dukun safiya Safiya ta shirya ta kama hanya ta tafi gidan aikinta. Bayan ta gaggaisa da kowa ta shige cikin gidan. Ganin falon ba kowa kuma bata jiyo motsi ba, ya sa ta yi tsammanin Suraj bai tashi ba. Safiya ta cire hijabinta ta yada gefe guda. Ta shiga kintsa gidan tun daga falo, kicin har zuwa bayi. Bayan ta kammala ta yi soye-soyen abin karyawa, ta jera su a dining table. Sannan ta shiga bedroom ta ga halin da Suraj yake ciki. Yana kwance shirin a gado yana bacci, jikinsa ba riga. Hakan ya ba Safiya damar kallon surarsa sosai. Mamaki daga al'amarin wannan saurayin da mata ba sa sha'awar aurensa, duk da cikar surarsa da kyawunsa. Safiya ta ce a ranta, ta tsaya tsawon lokaci cikin shagaltuwa da kallon Suraj har zuwa farkawarsa. Kin zo? Gajeruwar maganar tasa ta farkar da Safiya, ta durƙusa ta ce, Eh, ina kwana? Lafiya lau. Kawai ya ce, ya tashi ya nufi sif, da alama kaya zai sanya. Na kammala breakfast. Safiya ta ce tana mai bin bayansa da kallo. Good, kawai ya ce. Karanta maganarsa sam bai dame ta ba, don ta sani sarai Suraj ba ma'abocin yawan magana ba ne. Tunanin Safiya ya tsaya a sanda ta yi arba da wani al'amari. Yadda Suraj ya saɓule wandonsa kafin ya ɗauko wani ya sanya ba tare da kunyar tana wajen ba. Ko in jira ka daga waje? Ta faɗa hakan, tsammanin ta Suraj ya manta da ita ne a ɗakin. Shi nan wa zai gyara miki? Ya faɗa ba tare da ya juyo ba. Safiya ta duƙa ta fara kintsa gidan. Duk yadda Safiya ta yi ƙoƙarin kau da kanta sai da idanunta suka kai kan haruffan da ke jikin ɗuwawunsa. LGBT. Tabbas da ma'anarsu, kuma akwai bayanai na musamman a tare da haruffan LGBT. Ta maimaita a bayyane a sanda ta lura da fitar Suraj daga ɗakin. Waɗannan haruffan suna ɗaya daga cikin bayanan sirrin da ke tattare da Suraj Sabitu, tabbas. Safiya ta ce a ranta. To za mu dakata a nan, ko da yake a karon farko ba mu saki da yawa ba. Da fatan mai karatu zai biyo mu sati mai zuwa don jin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai dogon zango. Kar ku manta kuna sauraron labari ne daga bakin Ismail Modibo da ke Zaria. Za ku iya samu na a lambar waya kamar haka: 090 25 99 19 75. Zan maimaita: 090 25 99 19 75. Za ku iya turo da saƙonninku a kan ra'ayoyinku a kan wannan littafi da aka fara saki, wato ɓoyayyen sirri.